A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina muku fatan alkhairi da fatan mun waye gari lafiya. Ku yi haƙuri a zauna lafiya. Duk abin da lafiya ba ta bayar ba, rashin zaman lafiya ba zai ba da shi ba. Ku ne iyayenmu, ku ne 'yan uwanmu, ku ne abokanan zamanmu, kuma ku 'ya'yanmu ne, sannan ku ƙannanmu ne, ku yayyinmu ne, kuma sannan ku matanmu ne. Allah ya muku daraja, Allah ya karrama ku, Allah ya yi muku tagomashi. Domin babu wani ɗa wanda yake amsa sunansa ɗa namiji wanda ba fitowa ya ta tsatsanku ba, ku mata. Babu wani ɗa da ƙimarsa da mutuncinsa da darajarsa da karamarsa za ta bayyana sai ya mallake ku a matsayin abokanan zama. Duk inda ya kai da kuɗinsa, duk inda ya kai ga mulkinsa, duk inda ya kai da kyansa, duk inda ya kai ga iliminsa, idan ba shi da ku a ajiye, wannan ana ɗaukar shi ne bai cika mutum ba. Saboda haka rayuwar ba za ta tafi ba sai da ku. To me ya kamata ku zama? Ya zama kamata ku zamanto kun fi kowanne kyakkyawar ɗabi'a, kun fi kowa kyakkyawan hali, kun fi kowa tausayi, kun fi kowa biyayya. Duk da ina tare da ku a guda biyu, har yanzu ba a samu waɗanda suke da tausayi a jinsin halitta ba irin mata. Kuma har yanzu ba a samu mutane waɗanda suke da tausayi da jin ƙai irin mata ba. To sai ku ci ko sauran. Hakan shi yake nuna mana cewa lallai mata mutane ne masu daraja. To ku riƙe darajar, sai ku gode wa Allah akan darajar da Allah ya muku, sai ya ƙara muku. Amma idan kuka bar wannan darajar, kuka yi ko oho, kuka yi watsi da darajar da karramawa da Allah ya muku, sai ku shiga cikin jarabawa. Ina magana ne akan ƙara aure. Ƙara aure wajibi ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ki ɓata lokacinki, kar ki tada hankalinki akan za a yi miki kishiya. Abin da ake so shine ki gyara halayenki, ki samu natsuwa, ki daidaita a cikin zukatanki, ki riƙe Allah. Allah shine zai shiga miki a dukkanin lamarinki. Idan ana mata huɗu ba su dame ki ba su zo, ke kin san halinki, ke kin san mijinki, kin san dabararki, ɗaura ɗan maraki su zo su ma su ɗaurata su.